Ali Jarumi, kashi na huɗu. Da misalin 12 rana na isa gida. Sai a sannan na lura da matsananciyar yunwar da ke damuna, kasancewar rabona da abinci tun yammacin jiya. Kicin na fara wucewa, a nan na haɗa shayi da madara na kurɓa kafin daga bisani na wuce ofis cike da fargabar abin da zai biyo baya idan na sanar da mai gidana abin da ya faru da ni. Kai tsaye ofishin namu na fara shiga. Kai Haidar, me ya faru da kai? Sai ka ce wanda ya shafe shekaru bai yi bacci ba, abokin aikina ya ce da ni a lokacin da na shigo. Abubuwa da yawa sun faru, na ce da shi a lokacin da nake ƙoƙarin zama a kujerata. Kana ɗora da cewa ina cikin ruɗu da tashin hankali. Na sanar da shi abubuwan da suka faru da ni. Ƙura min ido kawai ya yi, sannan ya fara magana, amma ya za ka yi? Ka san fa mai gida baya son gardama, gashi kuma ka bijire ma umarninsa. Na sani, shi ya sa ma na zo da shirina domin na san ba zai bar ni ba, amma dai sai na faɗa mar abubuwan da suka faru. Me kuma kake ƙoƙarin yi game da barazanar da Jahid Auwalu ya ma? Ka san fa masu kuɗin nan suna da damar yin duk abin da suka so a ƙasar nan. Haka ne, kamar yadda na faɗa ma, babu wata hanya da wannan matar za ta kasance matarsa kamar yadda yake so na yi, saboda ba ita ɗin ba ce, amma dai akwai wani ɓoyayyen al'amari game da ita. Game da barazanarsa kuma, akwai hanyoyi biyu da na samar wa kaina. Na farko shi ne zan yi ƙoƙarin neman mutane da za su taimaka min su roƙa min afuwarsa, ko kuma dai na san yadda zan yi na bar ƙasar baki ɗaya. Amma ba ka tunanin yanzu haka ya sa yaransa suna kula da dukkan wani motsinka? Komai zai iya kasancewa, na ce da shi a lokacin da na miƙe tsaye. Bari na je na faɗa ma mai gida Ibrahim Atiku. A lokacin da na isa ofis ɗinsa waya yake lokacin da na shiga ofishin nasa. Sai dai hakan bai hana shi zuba min na mujiya ba lokacin da na shigo. Haidar, me ya faru da kai? Ya ce da ni bayan ya ajiye wayar. Ban tsaya wata wata ba, nan shi ma na kwashe labarin abin da ya faru da ni na faɗa mar. Kana nufin ka ce sai da ka je gidan Jahid Auwal? Duk kuwa da cewa na hana ka? Shiru kawai na yi ban ce da shi ƙala ba. Haka ne. Hakan ne ta sa ya ci gaba da cewa, ka jefa kanka a matsala Haidar. Sai dai ina so ka sani, ni ma ba zan iya ci gaba da zama da kai ba a nan, saboda za ka iya jaza min. Alfarma ɗaya da zan maka ita ce idan har ka tabbatar da aikin da ya sa ka cikin kwanakin da ya ƙayyade, to za ka iya dawowa ka ci gaba da aiki, amma yanzu kam na kore ka. Na fusata ainun da kalamansa, domin dai bai min adalci ba, musamman idan ya yi la'akari da cewa na faɗa wannan ƙangin ne sanadiyyar daga sunan ma'aikatar da na fito. Amma idan aka min haka ba a yi min adalci ba. Haka ka ce, ya ce da ni. To tun da kana ganin ba a ma adalci ba, me zai hana ka je ka tabbatar wa da duniya cewa Jamila Abubakar ita ce Fatima Jahid, sai ka buga jaridar ƙarƙashin ikonka? Na tabbatar wannan labarin zai ɗaukaka ka, zai ɗaukaka tattalin arzikinka har ka kafa taka ma'aikatar. Amma kuɗin sallama fa? Wane sallama kuma? Ka tuna min ma. Duk wasu abubuwa da ka san ma'aikatar nan ce ta baka, to ka dawo da su. Sannan game da motarka kuma za a dawo maka da kuɗaɗenka da aka yanka, ita ma za ka ajiye mana ita. Ban taɓa zaton za ka min haka ba mai gida. Zan iya yin ma fiye da haka, Haidar. Sannan ina son in sanar da kai cewa ko da Jahid Auwal zai zo nan neman ka, za mu faɗa mara ba mu ma san ka ba. Da wannan na fice daga ofis ɗin cike da takaici zuwa ofis ɗinmu. Ibrahim, ina so za ka min wani taimako don Allah, na ce da shi a lokacin da nake tattara kayayyakina. Kamar me fa? So nake ka buga tattaunawar da muka yi da Jamila Abubakar a jaridar da za ka fitar na wannan makon. Insha Allahu ba matsala, sannan ka ɗauki abubuwan da suka faru a matsayin ƙaddara, insha Allah Allah zai fidda kai. Babu komai insha Allahu zan yi ƙoƙari. Na gode, na ce da shi, kana na fito daga ofis ɗin kaina a sunkuye kamar wani mai nazarin ƙasa. A gida cikin ɗaki na tunanin abin da ya kamata na fara yi ne yake ziyartar kaina.
Gaskiya aikin nan da zan yi yana buƙatar kuɗi, na ce a raina. Haka ne. Hakan ne ta sa ni fita zuwa banki domin duba ragowar kuɗaɗen da suka rage a akawun ɗina. Duka-duka ₦20,000 ne suka yi saura. Sai a sannan na lura da wautata na yin facaka da kisan ƙwaf ɗaya da nake yi wa kuɗi a duk lokacin da na same su. Babu shakka ina buƙatar kuɗi ko don tserewa na bar ƙasar a lokacin da na ga ba haza. A hanyata ta dawowa daga banki ne ina nazarin inda zan samu kuɗi ko da aro ne domin fara bincike, amma na rasa. Sai daga baya na tuno da budurwata Aisha Bello, kasancewarta ma'aikaciya. Ko kaɗan na ƙi jinin karɓar kuɗi daga wajen mace, musamman ma budurwa, domin ina ganin hakan kwafsi ne da zubdawa kai ƙima. Shi ya sa ma kawai nake yanke ƙudurin fara aikin da abin da ya rage a cikin akawun ɗina kafin ya ƙare kuma in san yadda zan yi. Busuku shi ne ƙauyen da ya kamata na fara kaiwa ziyara domin nan ne garin da Jamila Abubakar ta ce da ni shi ne garinsu a tattaunawar da muka yi da ita a can jihar Jigawa, Kiri Kasamma Local Government. A gaggauce bayan na haɗa kayana a jaka ina shirin tafiya na ga dacewar sanar da Maryam game da tafiyar tawa. Saboda kada ta ga shiru kwana biyu wayata na ɗauko na mammatsa lambobinta, kasancewar tuni na haddace su a kaina. Sannan na kara ta a kunnena ina jiran ta sada ni da ita. Hello, ta amsa. Maryam, sweetheart, yau ba baby ɗin da ka saba kirana da shi? Ko dai na maka laifi ne? Sorry wallahi, kan nawa ne sai a slow yau. Yanzu haka ma na bugo ne domin na sanar da ke tafiya ta kama ni zuwa Jigawa domin ɗaukar wasu rahoto. Saboda kar ki ga shiru kwana biyu, amma yaushe za ka dawo, ta ce da ni. Ina jin ba zan wuce kwana 2 ba gaskiya. To Allah ya kiyaye ya kuma dawo min da kai lafiya. Amin, na ce kana na kashe wayar. Har na fito daga gida na tuna da cewa ashe ina da tsohon ID card ɗina wanda ya ɓata kwanakin baya ban gan shi ba sai bayan na karɓi sabo a ofis, wanda yanzu haka yana hannun Alhaji Jahid Auwal. Bayan na ɗauka ne na ci gaba da tafiya zuwa tashar 'Yan Kaba, a nan na iske mota mai zuwa Haɗeja ta kusan cika. Mutum ɗaya ake jira lokacin da na isa. Ba mu isa ba sai misalin ƙarfe 4:30 na yamma. Wani ɗan acaɓa na samu nake tambayar sa, "Malam, da Allah tambaya nake." Allah ya sa na sani ya bani amsa. Wani ƙauye nake tambaya, Busuku. Busuku? Kai, amma a wane local government ɗin aka ce maka garin yake? Kiri Kasamma. Gaskiya ban san garin ba, amma dai ko idan ka je cikin Kiri Kasamman ba za ka rasa wanda ya san garin ba. To kai ni mana tashar da za ta kai ni Kiri Kasamma. Bayan ya sauke ni na sallame shi na zauna zaman jiran mota ta cika. Na jima a zaune ina jiran motar ta cika. Amma shiru, babu alamar mutane masu zuwa garin. Direba, ya kamata mu tafi, dare yana gabato mu fa, na ce mashi. A lokacin na kasa jure jiran mu tafi ina, ai sai motar nan ta cika kafin mu bar nan. Idan kuma kana sauri ne za ka iya ɗauka ta shata, kamar ya shata? Ina nufin ka biya kuɗin sauran kujerun da babu fasinja. Dole na haƙura na koma na zauna zaman jira har na tsawon wasu lokuta, sannan mutum uku suka zo, saura mutum ɗaya. Ba a jima ba ɗayan shi ma ya zo. A nan muka shishiga bayan sun karɓi kuɗaɗenmu muka fara tafiya. Mintuna 20 da fara tafiyarmu muka iso garin. A bakin titin garin na haɗu da wasu 'yan mata guda uku, ɗaya tana tallan fiyo wata, ɗayan kuma goro ne a kanta, yayin da ɗayar ke ɗauke da tire cike da rogo. Matsawa na yi kusa da su bayan na yi musu sallama, "'Yan mata, sannunku." Yauwa, suka amsa a tare. Don Allah tambaya nake. Allah ya sa mun sani. Wani ƙauye Busuku nake tambaya. I, mun san shi amma ƙauye ne. Mota ba ta zuwa sai dai a babur. Na gode, na ce da su a lokacin da na ɗaga wani ɗan acaɓa hannu ya iso gare ni. Nawa zan baka ka kai ni Busuku yanzu? Ka kawo 400 mai gida. A'a, zan baka jaka dai. Da ƙyar muka daidaita a 300. Har cikin garin ya sauke ni bakin wani shago na kasa kai dai a lokacin ana kiran sallar isha'i. Amma ni ma na yi alwala, sannan ni ma na yi alwala na rama sallolin da ban yi ba a masallacin kusa da shagon.
Sannan na fito daga masallaci ina isa wajen mai shagon. "Malam, barka dai, don Allah ni baƙo ne, ina neman inda za a taimaka min na kwana zuwa gobe." "Allah sarki, insha Allah ba matsala, za ka samu," ya ce da ni. "Yauwa, na gode." "Babu komai Allah, babu komai. Akwai ɗakina ni kaɗai ne a ciki, ya ishe mu." Washe gari na nemi wani ya min iso wajen dagacin garin domin ganawa da shi. Bayan mun je ne na gabatar da kaina a matsayin ma'aikacin kamfanin sadarwa na MTN. Sannan na zo ne neman wata Jamila Abubakar domin ɗan danƙa mata haƙƙinta na tallar kamfaninmu da ta yi. "Kai, gaskiya a kaf garin nan babu wata mai irin wannan sunan," dagaci ya ce da ni. Jota na ɗauko wacce na rubuta tattaunawarmu da ita, sai a sannan na lura da cewa Abubakar ɗin sunan mijinta ne da ya rasu. Amma ainihin sunanta Jamila Abdullahi Adamu kamar yadda ta faɗa min. "Jamila Abdullahi Adamu nake nufi," na ce da dagacin. "Adamri dai?" ya ce eh. Bayan ya min gyara na amsa masa eh, tabbas akwai Adamri a garin nan, sai dai ya rasu, amma ba shi da ɗa, ɗansa ɗaya ne sunansa Auduwa. Ko zan iya samun sa? Ai ya jima rabonsa da garin nan. Tun wani saɓanin da suka samu da mahaifin nasa ya fita ya bar garin bai sake dawowa ba har yanzu, shekara 30 kenan. Yanzu duk wannan tafiyar da wahalar da na sha na yi ta a banza kenan, na ce a raina. Lokacin da muka dawo gida daga wajen dagacin, jota na ɗauko na sake duba a karo na biyu ina nazarinta, sai a sannan na lura da sunan garin mijinta da ta faɗa min a tattaunawar mu. Dole tun da ban samu yadda nake so ba a nan, na je can ƙila na dace da wani abu. Washe gari da misalin ƙarfe 9 na safe na isa Kokari, garin su Abubakar da ke jihar Yobe, bayan doguwar tafiya cikin kwale-kwale. A bayan ana bayan a nan bayan na sauka a jirgin na hau na haɗu da wata mata mai ɗan jiki kaɗan. Kallo ɗaya za ka mata ka tabbatar da cewa ba Bahaushiya ba ce saboda irin yadda aka tsatstsaga mata fuskoki da 11-11. Matsawa na yi kusa da ita muka gaisa, sannan nake tambayar ta ko ta san wani Abubakar Garba? "I, na san gidansu," ta ce da ni. A nan ta min kwatancen gidan, na kama hanya har ƙofar gidan. A daidai ƙofar gidan ne na haɗu da wani tsoho yana fiƙe ƙaho a jikin wani dutse da ke ƙofar gidan. Kai tsaye na tunkare shi muka gaisa, sannan na tambaye shi ko ya san Abubakar Garba. Sai da ya ƙare min kallo sannan ya ce da ni, "Akan me kake neman sa?" A nan shi ma na ƙirƙiri wata ƙaryar na kifar da shi. Gamsuwar da ya yi da ƙaryar da na shirga masa ce ta sa ya bani damar na biyo shi zuwa cikin gidan nasa domin tattaunawa. Da alama shi kaɗai ne a gidan domin dai har ya shigar da ni ciki ban ga kowa ba. A cikin gidan muka shiga ɗakinsa muka zauna, sannan ya fara magana. "Tabbas na san Abubakar Garba, hasali ma ni ne mahaifinsa. A lokacin da Abubakar yake tare da ni, na sha faɗa mashi akan ƙwace da cin zalin mutanen garin nan da yake. Ko kaɗan halinsa ba mai kyau ba ne. Na yi ƙoƙarin ganar da shi amma Allah bai nufa ba. Ya jawo min abubuwan kunya da yawa a wannan ƙauyen namu. Wannan dalilin ne ta sa na tsine mar sannan na kore shi daga gidana." Cike da ɓacin rai yake min wannan batu. "Wato baba, sau tari da dama ana samun haka. Sai ka ga yaro ya taso da wasu munanan ɗabi'u amma cikin ikon Allah sai Allah ya shirye shi. Da a ce ka ga irin matar da ɗanka ya aura, tabbas za ka yi mamaki saboda babu ta yadda za a yi mai hali irin wannan ya samu mallakar mace mai hankali, natsuwa, kyau irin nata. Don haka kada ka yi mamaki idan na ce maka ɗanka ya canza daga halayensa munana da ka san shi da su. A yanzu haka tambayar da zan ma shi ne, yaushe rabonka da shi Abubakar? Rabona da shi tun shekaru 6 da suka wuce, na ji labarin ya je wajen ɗan uwansa babban ɗana da ke Kano. Nan shi ma aka yi masa yadda ya saba yi a nan garin, aka kore shi. Ko za ka iya faɗa min adireshin babban ɗan naka? Eh, a nan ya faɗa min kuma na rubuta a jota. Bayan na gama rubuce na ne na yi masa godiya na miƙe domin komawa gida, wato Kano. Ban iso Kano ba sai da daddare misalin ƙarfe 11 na dare. Na so na ɗan yi nazarin abubuwan da ya kamata na yi amma ban samu dama ba sakamakon matsananciyar gajiyar da ke damuna.
Bisa dole na shiga ɗaki na kwanta, ban farka ba sai da gari ya waye, rana ta fito. Bayan na yi sallah na shiga kicin domin kimtsa kaina, sannan na wuce ban ɗaki na watsa ruwa. Bayan na gama shiryawa ne na fito domin zuwa gidan yayan Abubakar kamar yadda tsohon ya kwatanta min. Ban sha wahala ba wajen samun gidan. Sai dai ban yi sa'ar samun mai gidan ba, sai matarsa kawai na iske. Sunana Haidar Ali. Ni ɗan jarida ne daga Mikiya, na ce da ita a lokacin da nake nuna mata ID card ɗina. Lafiya? Lafiya kawai ina son ganawa ne da mai gidan, na ce mata. Akan maganar matar ƙaninsa Jamila Abubakar, sai kuma gashi mai gidan baya nan, kuma ma ko yana nan bana jin zai taimaka maka domin dai ya jima rabonsa da ɗan uwan nasa. Sannan bata ƙarasa zancenta ba wata mota ta ƙaraso zuwa ƙofar gidan. Shi kenan ma ga yayansa nan ya zo, ta ce da ni a lokacin da motar ta tsaya a ƙofar gidan. Bayan mun gaisa ne na sake gabatar da kaina a wajensa. A nan ya min iso zuwa cikin gidan nasa. Shekara 6 kenan yanzu rabona da shi. Wancan lokacin ya zo hannu bibbiyu na karɓe shi. Ina tunanin ko zai canza halayensa. Na yi ƙoƙarin sama masa aiki a wani kamfanin da abokina ke aiki a matsayin masinja, amma munanan halayensa ya sa suka kore shi. Ni ma da na ga ba mai canjawa ba ne, na sallame shi kamar yadda mahaifinmu ya umarcan. Amma na yi mamakin yadda ka ce ya canja har da matarsa, ya ce da ni. Bayan mun zauna a ɗan madaidaicin falonsa ne. Haka ne, ka san komai mai iya canjawa ne. A wanne kamfani ka ce ka sama masa aiki? Kamfanin takalma ne a nan Jogana. Ka ce kuma shekara 6 da suka wuce ko? Ko abokin naka da ya ɗauke shi aiki har yanzu yana aiki a kamfanin? A'a, baya nan. Na gode, insha Allahu zan yi ƙoƙari na ga na same shi domin haɗuwa da matar, na ce da shi. A lokacin da na miƙe tsaye ina ƙoƙarin fita, kai tsaye kamfanin takalmin na wuce, sai kuma da daddare. Mu haɗu a kashi na gaba.